Tsallaka ƙasar Jamus mu ji wainar da ake toyawa. A jiya majalisa ta yi zama, parliament, inda aka Eh, inda aka yi zaɓe na fitar da tsammani akan gwamnatin Olaf Scholz.
Wato Bundestag kenan.
Kuma ta tabbata cewar majalisa ta aiwatar da abin da ake kira vote of no confidence.
Ƙuri'a ta yankan ƙauna.
Ƙuri'ar yankan ƙauna a kan shi kansa Olaf da kuma gwamnatinsa, wanda hakan ike tabbatar da cewar za a yi sabon lale a Jamus game da shi.
Olaf Scholz.
Za mu taɓa wannan batu domin shi ma mu ga wace irin waina ake toyawa yanzu haka a ƙasar Jamus.
Kin san na'am.
Ita Jamus, ita wani irin tsarin shugabanci take gudanarwa? Domin na san watakila wani mai sauraro ya yi mamaki, to yaya kawai daga yin zaɓen yankar ƙauna, kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna, kuma za a ce an kirawo domin a yi zaɓe a sauya gwamnati? Asali Jamus tana ga cikin ƙasashe da za ta gabatar da zaɓuɓɓukanta baɗi idan Allah ya kai mu. To amma saboda wannan zaɓen da aka yi a tsakanin 'yan majalisu ya sa madadin watanni 7 nan gaba da ake sa ran za a yi zaɓe na sabon shugaba a Jamus, yanzu an dawo da shi nan da watanni 2.
Akwai batutuwa da suka riƙa faruwa a Jamus wanda wannan ba shi ba ne na farko idan aka duba irin wazirai da yawa waɗanda suka shugabanci wazirci irin na mulki irin na Germany. Akwai wata kasida da Chancellor Willy Brandt ya gabatar a lokacin da aka samu irin wannan crisis din a parliament din Germany, dan ba farko ba ne ba, a inda yake cewa mu political system din mu, tsarin mu, Siyasa su, tun da kin ga idan kika duba ba wai bicameral legislature ba ce.
Siyasa. Ba irin ta Amurka ba ce.
Unicameral ce, guda ɗaya ce ita take zaunawa a jefa ƙuri'a ga wakilan al'umma daga sassa daban-daban na Germany waɗanda suke bullo da dukkan wani tsari wanda yake tafiyar da manufofin Jamus a duniya, musamman idan aka duba kuma reflections ne na abubuwa ne da ake kallo, kamar yadda Willy Brandt ɗin ya taɓa faɗa a kasidarsa, ya ce duk abin da za mu yi a shugabance, abin da zai tabbatar da irin tsarin da aka ɗora Jamus ne akan dokokinta. Abubuwa da suka faru a yaƙin duniya na ɗaya da abubuwa da suka faru a yaƙin duniya na biyu, idan kika duba galibi abubuwan da suke jawowa kiga an yi passing ɗin ya vote of no confidence na yankan ƙauna ga shugaba, Ƙuri'ar yankan ƙauna, idan aka sauka daga irin tsarin gwadaban da aka gina Jamus wajen cimma manufofinta na foreign policy a duniya, to wani ake samun rigima daga wakilan al'umma, su famfar, su bijire, su wato nuna adawa da duk abin da zame da Jamus baya.
Ƙuri'ar yankan ƙauna.
Wato ba sa so ne, kamar yadda Willy Brandt take faɗa, mu sauka akan irin aƙidar mu wadda ita ce asalin mu, ta zama ita ce tushen mu. Yanzu idan kika duba Jamus bayan an gama yaƙin Adolf Hitler, akwai abubuwa da suka faru waɗanda suka rage wa Jamus ƙaimin tafiya wajen tabbatar da commitment ɗinsu da haɗin kan da suke bayarwa, musamman abin da yake da alaƙa da amfani da sojojinsu, amfani da makamansu, amfani da kuɗaɗensu wajen taimakon duk abin da suke gani ba zai zo daidai da inganta bukatunsu ba, musamman yadda ya shafi tattalin arzikin ƙasa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da shi wazirin Jamus a yanzu yake fuskanta, wanda duk abin da zai faru abubuwa ne waɗanda in sun saba da manufofin Jamus a duniya, ta yadda Jamus za ta ɗora matsayinta na gaskiya a tafiyar gogayya da ƙasashe abokanta masu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, to ba a ɓata lokaci. Lokutan duk da ake ganin shugaba bai kai ga gacin bukatun al'umma ba, wakilan jama'a za su yi amfani da wannan ƙuri'a ta yankan ƙauna a kan shi. Ko ma akwai wani lokaci da ake tunanin za a yi wani zaɓe wanda an yadda a ƙasa ga lokacin da za a yi zaɓen. Yanzu wannan zaɓen da ake kira za a yi shi ne an ce 8 months ahead of schedule ne ko?
7 months ahead of schedule.
To kin ga ba a kai ga gacin ma schedule ɗin ba kenan. Tunda in za a yi abu misali a ce Wa'adin nashi.
Wa'adinsa ba?
Yau misali a ce za a ɗauka a yi shi a watan Julai haka, watan 7 na shekara ta 2025, to sai a dawo baya kenan.
Sai a yi shi kafin wannan lokacin. Kin ga ahead of schedule kenan. To saboda haka idan aka tsaya aka gani, za a ga cewa ita Jamus a yanzu a yadda take kallon kanta da al'umma da shugabancin ya kamata ya fuskanta shine menene bukatun Jamus wajen yadda za ta cimma burinta a tafiyar gogayyar ƙasashe na duniya. A sauka ta yi daga layin, tunda dokoki ne suka baibaye ta na irin yadda za su nuna tasirinsu, musamman ta alaƙa da kuma duk wata hidima da za su ta fuskar diplomasiya. Suna da limitations da ka'idoji da iyakoki ne da za su gudanar da ayyukansu. In ya ci karo da manufofin Jamus a duniya, to dole ne shugaban da yake mulki a kalle shi ya zama incompetent.
An ga Jamus a wannan tsukun, musamman ga abin da ya shafi yaƙin Rasha da Ukraine, a matsayinta na babban mai fada a ji a cikin ƙungiyar ƙasashen EU. Ta kasance a cikin yanayi na shiga sharo ba shanu, alhalin ta kwana da sanin wace ce Rasha. Kuma shigar da kanta da ta yi tsamo-tsamo cikin al'amarin Ukraine ya janyo ganin baike da su Jamusawa suke yi wa mahukuntansu na cewa tattalin arzikin Jamus yana fuskantar mahangurɓa. Abin da ya kamata a fi mai da hankali a kansa kenan, gina gida kafin a kai wa dawa tuwon biki.
E to ai dama shine abin da nake faɗa, na ce ai tsari ne wanda su suke kallo ya saba da dokokinsu, saboda duk waɗannan diplomatic engagements ɗin, abin da yake da alaka da taimakon da suke ba da a yaƙin da ake a Ukraine da irin yadda suka kai iya wuya wajen zakewa din. A kin ga lokacin da muka fara wannan maudu'in, na riga na faɗa, na ce akwai dokoki na ƙasa da suka baibaye tsarin manufofin Jamus a duniya, wanda yake maganar zakewa a abun shiga sharo ba shani na yaƙe-yaƙe, amfani da makamai, amfani da kuɗaɗen Jamus, bayan babu commensurate result, babu sakamakon da ya daidai da abin da suke yi din. To wannan ne zai jawo a yi samu wannan ƙuri'a ta yankan ƙauna ga duk wanda yake shugabantar Jamus.
Kamar
wanda majalisa za ta yi amfani da wannan dama ta yi waje da shi a kodayaushe. Kuma abu ne wanda baya buƙatar doguwar muhawara, saboda tsarin siyasar ne tana ji haka. To ba dama duk yadda ya zo, in dai abin da ake tsammani in ya faru ga abin da ake tsammanin zai haifar, to ba taɓa samun saɓani. Akwai correlation, akwai aure akan abin da yake faruwa da abin da ake tsammanin zai haifar.
Wannan kamar ana kallon a matsayin wata guguwar sauyi ce da take neman yi wa ƙasashen yamma da baibayi na dawo da tunani, idawo jiki ga manufofin da ƙasashen suka gina a kansa.
Yanzu kin ga kamar Na.
Misali, kalli Amurka yanzu. Kalli ita Jamus din.
Na.
Ana ganin cewar kamar da sannu irin wannan tsarin ne zai dawo ya mamaye tsarin tafiyar da ƙasashen na yamma, maimakon liberalism ko tsarin Sassauta abubuwa.
Tsarin sassauta abubuwa. Komai an sha
Wannan kuma ya zamto tsarin mai da hankali akan manufofin ƙasa. Akasin 'yan far right da ake ganin cewar sun mamayi sha'anin sharafin tafiyar da al'amuran ƙasashen yamma. 'Yan far left kai. Yanzu 'yan far right ne suke neman dawowa.
Eh, su kuma yi kaka Kwarai da gaske.
Su kuma yi kaka gida.
To ai wannan ai wani sauyi ne wanda yake ita dama window of change, kamar yadda Maxim Gorky ke faɗa. Ya ce guguwar sauyi ba tare ta ake ba, sauyi irin na siyasa da sauyi irin na tattalin arzikin ƙasa. Sauyin yakan zo da dangoginsa da nau'o'insa, yadda babu dama wasu individuals, waɗansu tsirarin mutane ko mutum guda ɗaya ce yana da power da zai iya kare sauyin ɗin. Kuma yakan canja wa ƙasa alƙibla saɓanin yadda ake ganin kamar ba wani lokaci da zai iya zuwa ya canja mata alƙibla.
Allah shine zamani.
Sai dai a wayi gari, kamar yadda shi Maxim Gorky ke faɗa, a ga canjin ya tabbata, kowa ya riƙa dafa hannun shi.
Da irin wannan sauyin da yake faruwa a ƙasashen yamma da irin wanda yake faruwa a ƙasashen masu tasowa na Afirka, menene bambancin su? Yadda misali muka ga wasu ƙasashe a nan Afirka sun yi bore gabarin ci gaba da jure murɗiya da danniya da ƙasashen da suka reni su, da kuma wannan sauyin guguwar da take neman ta mamayo ƙasashen su yamman, ga abin da idame su a cikin gida da wurwura da suka shiga.
ƙasashen da suka rene su Duk magana ɗaya ce.
A duk idan kika duba central issue din shine maganar menene moriya, menene aka santa. Kuma duk abun maganar economy ne. Yanzu idan kika duba Niger da irin su Burkina Faso da Mali, me yasa suka yi bura'a suka ce sun fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS? Dan boran da suka yi wa Faransa ne da yanke alakar diplomasiya, ganin cewa ba za su taɓa samun cin gashin kansu ba ta irin abin da suka mallaka a matsayin dukiyarsu, saɓanin in wata ƙasa za ta tsoma baki ta ce ga yadda za su. Self determination ne, wajen dogaro da kai ne, musamman ta fuskar yadda za su inganta economy ɗinsu. Su ma in kika kalli ƙasashen da yanzu ake gani a EU ɗin kamar irin su Jamus, da abin da yake faruwa a yanzu a ƙasar, da abin da yake faruwa a majalisar tasu ta Bundestag, parliament kenan yadda ake kiranta, ai za ki ga duk dai maganar akan menene asalin buƙatar. Kada su losing grip, kada a ce su rasa ikon su ne kawai. Iko kuma yana da alaka mafi ƙarfin rinjaye da maganar tattalin arzikin ƙasa. Don haka ko da akwai wata hanya da ta bambanta da tsarin manufar da tafiyar da salon, duk iri ɗaya ne.
Mita 93.1 masu sauraro, za mu buɗe layukan waya sannan a hankali mu karɓi sakonninku na tambayoyi ko kuma gudunmuwa. 02064460955 da kuma 02064460959 da kuma 02064460958, sai 02064460956, sai na ƙarshe 02064460957. Za ku iya aiko da saƙo a dandalinmu na WhatsApp layin 09087126715. Kai tsaye bari mu tafi ga masu sauraro. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa yau to bash an da ke, ina muku fatan alheri.
Eh, muna ansawa.
To da farko kuna tare da shugaban ƙungiyar Independent ta kafafen yada labarai, Dr. Almasta Mai Gila, daga nan Gobara Dukawa.
To muna tare da kai.
To wai bash, wai da Allah, wai mu kai kamar mu kai ƙasashen mu kai na Afirka ma yau ko musamman ma nan Najeriya, wai ba za mu iya wai rayuwa ba dole mun ciwo kai bashi daga ƙasashen waje? In muka yi la'akari za ka ga kasan mu tana da arziki mai ɓangaren tsirrai da ruwa da menene. To ya kamata shugabanninmu, dan Allah, bayan mun ciwo bashi, wai babu wata hanyar wai da shugabanninmu na Afirka, musamman Najeriya, da dole mun ciwo kai bashin nan ruwa yana ta karuwa a kanmu? Wannan ita ce tambaya ta da Almasta Mai Gila, unguwar Turba, Gobara Dukawa. Da fatan za ku tayi lafiya.
To shi bai zama dole ba.
Shi cin bashin?
Kwarai da gaske.
To inda yunwa fa?
A'a, ai tsarin aka sauka daga kai. Har ma inda za a ce bari a je a ciyo bashi, kamar yadda yake faɗa, bashin nan da muke magana karɓowa ko da aka saba karɓowa a siyasar da ake ciki a yanzu. Ai dan muna da farcen susa da abin da za mu nuna a matsayin hujja.
Jinga.
Ya jinga da muna da arzikin da za a bamu da kafin man ya zo, me muke da shi? Muna da albarkatu, muna da duk wasu abubuwa da Allah ya bamu wanda muka dogara da su, kaka da kakanni suka yi rayuwa irin tasu mai daɗi, ba rayuwa mai rikicewa irin ta mai infiraji ba, wanda yake cewa ranar rikicewar duniya. Har duk akwai irin waɗannan abubuwan, hanyoyi da yawa, dabaru suna nan a ƙasa, amma bin su ne ba za a yi ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina yini?
Lafiya lau, wa ke kan layi?
Basiru Nasir ne daga Darmanawa.
To muna tare da kai, Malam Basiru.
Yawwa, ina sauraron shirin na Allah ban taɓa samun kuma fatan alkhairi nake muku da ke da Baba.
To muna godiya, muna godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To Allahumma amin, Malam Basiru. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anti Khadija da Babu Bashi, Abba Bakar da Kaiwa.
To Malam Abba, mece ce tambayar ka?
Ina muku fatan alheri.
Muna ansawa, muna ansawa ƙwarai ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Anti Khadija da Profesan fahim bakin diflomasiyyar duk duniya, wato Baba Bash.
Eh.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin dan kashiful gummati.
To Anti Khadija, ni tambaya ta ga Baba Bash guda biyu ce. Farko, irin wannan maƙudan biliyoyin nerori da shugaba Mr. President Bola Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da su gobe a majalisa.
Trillions.
Trillions 40 da wani abu, Baba Bash, har da biliyan 90 da wani abu a sama.
Wai ni wannan kuɗi, Baba Bash. Me gayyato mana 'yan lissafi, ku kawo mana su wannan gida domin a baje kuɗin a faifai mu ga mu 'yan Najeriya mu nawa ne, kuma an raba wannan kuɗin to kowa nawa zai samu.
Gaskiyar magana.
Kika ce mai gaskiya.
Biyu kuma, dangane da ita Rasha, ba za ta iya fitowa ƙara-ƙara ta bayyana ra'ayinta akan kare Palestine ba kamar yadda Amurka take nuna goyon bayanta a fili ga Isra'ila.
Eh, to amsa ka za mu Salu Yaro Tudun Murtala, kana jin baba? Ita Rasha da Amurka dama ba irin tsari ɗaya suka taso ba. Kowanne da irin yadda yake bayyana.
Ba uwarsu ɗaya ba, uba kowa da nasa.
Uba kowa da nashi bane. Saboda haka yadda kake tsammanin Amerika za ta fito kuru-kuru ta gaya duniya, to Rasha ba za ta yi haka ba. Sun yadda duk abin da za su yi shi a ƙarƙashin ƙasa, ba su yadda da hawan doki mai baki ba. Ita Amerika ai tamkar dokin mai baki ne, yanda Bahaushe ke cewa dokin mai baki kuwa Ya fi gudu.
ya fi gudu.
Kuma maganar a ɗauko masana lissafi su baje a gaya maka yadda kowane ɗan ƙasa zai samu, ai dama kuɗin ba su ake da su a tare ba. Ka ɗauko masaniya maka kasafin kuɗin, to a ina kai in kana tunanin ga rabon ka, ina rabon kai ki?
To ai
Saboda kuɗi ne da aka ɗora su a doron tsammanin abin da zai shigo, ba wai kuɗi bane da ni da kai da za mu yi tsammani za a kama hannayenmu a tafi da mu tiriyan tiriyan.
Yanzu dai bari mu
har zuwa babban asusun ajiya na Central Bank.
Bari mu gwari-gwari.
Ba sa nan a jirgi.
Waɗannan kuɗaɗe da ake kasafin su suna bankin ƙasa CBN?
Waɗanne?
Su waɗannan kuɗaɗe na kasafi.
Babu su. Babu.
To.
Tsammani ake za su.
Tsammanin warabbuka ne.
Eh, tsammanin warabbuka ne.
Duk tarayyar lissafin dokin rana ce.
Eh, ƙwarai, da mai rai da mai Eh, ƙwarai da gaske haka ne.
Da rayayye da matacce. Sai kuma ai cefane da su.
Eh, sai kuma ai cefane da su.
To in an zo cefanen, in cefanen ya kai ai dage-dage, sai a yi shi mai na bin tsintsiyar hannu.
To idan ba bai kai ba fa?
In kuma bai kai ba sai a yi taushe?
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama ai abin da kake tunani da abin da kake tsammani ba lalle bane abin ya tabbata a yadda kake ɗaukar shi. Gabaki ɗaya an haifi bajet ne akan doron tsammani.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ta Rasulu da Baba shi kai tsaye kuna tare da Abubakar kai dan ta ƙofar kudu.
Nake ga kai ne mai kira na ƙarshe a gurguje, mecece tambayar ka?
A gurguje dai na kira ku daga nan Bisnari. Na yi muku fatan alkhairi, Allah mai da baba gida lafiya.
To mun yi godiya, ka gaida Shafa.
To anan ya kamata mu naɗe laburin shirin. Hanna laburi.
Eh, a Eh, ai goguwa ce da abin kin san ba abu ne mai baki idan abubuwa ne ga sunan dai.
Labule.
Ka taɓa wannan, ka taɓa wancan, kuma kin san magana aiki ce.
A aiki ce.
Kwarai da gaske.
An gode Allah.
Kwarai ko. To akwai saƙon Bello Coach daga ƙofar ruwa wanda masoyin wannan shiri ne. Na ga saƙon Abba mai kanti ƙofar ruwa, na ga saƙon Sahalu daga ƙofar ruwa, na ga saƙon ma'aikatan Alamin Chemist da ke ƙofar ruwa, na ga saƙon Sani mai gidan ruwa da Musubawa mai gidan ruwa da Alhaji Umar Hashim Superfine, na ga saƙon matasa da suke dandazo su ji shirin daga Rahama Communications da ke ƙofar ruwa, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma na ga sako daga 'yan mukulli ga baki ɗayansu suna mana fatan alkhairi wajen su Suraju, ƙwarai da gaske.
Akwai saƙon fatan alkhairi ga uwayen ɗaki na, akwai Bangon Sharaɗa da kuma Hajiya Nafisa Habib, maman amarya Amira Kabir ɗan Kade, muna gaida su.
Na ga saƙon baban wannan shiri Alhaji Salisu Sambajo, na ga saƙon Alhaji Uba ɗan Bai ajinki, na ga saƙon Balaraba Ishaq da Ashiru Ali Musa, muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Hajiya Gajin Baffa Garku wadda yaya ta ce, ita kuma tana mana fatan alheri ko da yaushe a duk lokacin da muke gudanar da wannan shiri. Na ga 'yan majalisar Mundubawa kaf ɗinsu su ma sun aiko da saƙon su, muna godiya ƙwarai da gaske. Daga nan zan kare da saƙon Jamila Ado Ashana da Amina 'yan kaba masu kujerar dindindin. Da wannan nake cewa bisala.
To ma assalamu sauraro, sai idan Allah ya kai mu gobe Laraba.